السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 17 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 6 ga watan uku miladiya 2026, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine zamanmu na 17 a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da Alƙur'ani, a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu baki ɗaya, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga riya da kuma munahici. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin ayyukan addini kaɗai don shi kuma don neman yardar shi, da aikin da za mu yi don addini, don ci da addini, ko don wani shahara, ko don wani neman suna a cikin addini. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da aikata irin wannan abubuwan. Allah ya ƙara nisantar da mu da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk lamarin addini za mu yi ne kawai don shi kuma don neman yarda shi, kuma in mu yi muna roƙo ya karɓa muna. Wanda kafin mu ci gaba da karatu, jiya mun yi kahin mu ci gaba da karatu jiya, dangance da maganan nan da muka yi kan gaibu, ayan nan da muka karanta na cikin suratul A'raf, sai bayan karatu ɗaya daga cikin uwa yake ce mini ayan nan an karanta ba daidai ba. To kuma na yi ƙoƙari da in koma in saurara kuma ban samu dama ba. Kuma ina kyauta zaton yadda ya gayin an karanta ba daidai ba, ya ce an karanta cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, sai na ce wa ma masani min su ko alhali kuma yadda ayat take, Allah subhanahu wataala yake cewa ma annan Muhammad sallam ka ce walau kunta a'lamul ghaiba, da a ce kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka san gaibu, lastakthartu min alkhairi, ai da ka yawaita ayyukan alkhairi. Allah yake cewa kuma ka ce wa ma masaniya su, da wani abu mara kyau ko mara daɗi bai same ni ba. Muna fahimta ko? Kenan jiya mun karanta ayar ba daidai ba, kuma cikin abokan karatu wani ɗan uwa Ya tunatar da mu, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan shine abu mai kyau, duk lokacin da aka ji an yi wani kuskure sai a yi ƙoƙarin tunatarwa saboda mu gudu tare mu tsira tare. Wanda za mu tashi ne aya ta 26 a cikin wannan sura mai tarin albarka. Amma kahin nan an kawo tambayoyi, za mu yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala in sun samu lokaci mu karanta su gaba ɗaya ko kuma mu karanta wasu daga ciki. Wanda mai tambaya na farko ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, shin akwai wata addu'a ne ko wani zikiri da ake yi tsakanin raka'o'i, tsakanin raka wannan ne ko?
Shi ne.
Hmm? Ko a tsaida shi in wannan yana yi kawai.
Na raba.
Ya ce, shin akwai wata addu'a ne da ake yi a tsakanin raka'o'in nafila da kuma na shafa'i da wuturi? Na ga ana ɗan sa lokaci tsakaninsu. Ya ce wai akwai wani addu'a ne wanda ake yi wanda ya zo a addini tsakanin sallar wannan tarawihi da kuma shafa'i da wuturi? To za mu iya cewa dukkaninsu guda ne. Ya ce saboda ya ga ana sa tazara. Babu wata addu'a da ta tabbata a sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana yi. Shi yasa za ka ga zaman ma ai ba kowa ba ne ke yi, saboda me? Ba karatu ba ne bai zo da zama. Kawai dai ana ɗan tsayawa ne mutane su shaƙata ko? To amma gani ke wannan sallolin da ake inna ɗaya na alamtar kaifa qul huwallahu har sai an tsaya an huta. Ko ba haka ba? Abin ya zama siyasa, in wanga ya ba da kaza, wanga ya ba da kaza, sallar da mutum guda duka yana iya yin ta. Allah ya sa mu cika da imani. Mai tambaya na biyu ce, assalamu alaikum. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce, wani addu'a aka yi so mai azumi ya rinƙa yi? Wani addu'a ne aka so mai azumi ya rinƙa yi? Shi ma haka ban san wani hadisi ba da ya zo ce ga wata addu'a da aka so mai azumi ya yi. Sai hadisi guda wanda ya zo, Imamu Tirmidhi ya kawo shi, wanda yake cewa mai azumi yana cikin ibada, da addu'ar da ya Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa mishi. Kenan zai yawaita duka addu'o'i ne wanda suke na alkhairi da ibadu irin karatun Alkur'ani da sauransu. Amma magana a ce ga wasu zikirori ko wasu nafilfili da ya kamata a ce mutum ya rinƙa yi, to wannan wataƙila dai wasu ‘yan ciwa-ciwa ne suka ƙirƙiro su. Muna fahimta ko? Amma addu'o'i duka wanda suka zo a sunna in kana azumi za ka iya yi. Muna fahimta ko? Da kuma karatun Alkur'ani irin su tasbihi, istighfari da dama dai zikirori wanda suna annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo da su. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai shi kuma wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullah, fatan malam ya sha ruwa lahiya. Ya ce malam mutum ne baya da kosisi, to Allah ya bashi masu albarka. Ya ce sai ya tarar ana rabon kuɗi, da ya tarar ana rabon kuɗi ya ce amma mutane kokowa suke yi kahin su samu. Sai ya ce ba zai iya ba, shin haka ba hakan
Girman
yin hakan ba don samu ba ko?
Shi girman kai ne.
Kenan wannan za a iya ce ma wannan girman kai.
To, ni dai iya abin da na fahimta a nan shine ba za a ce mishi girman kai ba, tunda sai dai ya iya zama kamun kai, kun san kun fahimta ba, tunda yana daga cikin abubuwan da ake ba da na tarihin annan Muhammad sallam, sai a ce shi tun da yarinta in yara suna cin abinci in aka zo ana waso soko sai ya yi mi? A? Ya yake yi? Aka ce sai ya koma gehe. In ba matsala ta kai matsala ba, fi sabilillah idan ana ba da sadaka bai kamata a ce ba ka je matuƙar kana da mutuncin har a ganka kana kokowa. A nan wurin sai ka take wani, sai ka buge wani, wataƙila ma sai ka zagi wani ko wani ya zage ka, ko ba haka nan ba ne ba. Kenan wannan shi in ba ya yi shi ba ne da niyyar girman kai zai iya zama kamun kai ne, shi kuma musulunci ya yarda da kamun kai. Akwai sadakar da ko ba kokowa ake ba, akwai wurin da saboda ka kame mutuncin ka baka zuwa ka amshi wannan sadaka, ko ba haka ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum, wanda ya zo sallah ko sai tarar da liman cikin ruku'i. Ina ji ya ce kahin menene?
Ya yi kabbara zai tafi.
Yayi kabbara zai tahiya ruku'i ko? Shi kuma liman yayi kabbara ɗagowa, kenan sai suka yi mi? Sai suka yi tare ko suka yi saɓani, wancan shi yana tahiya ruku'i, wancan yana ɗagowa ko? Bai samu raka'an nan ba. A ƙaulin raji cikin maganganun malumai. Kenan bai samu wannan raka'a ba saboda me deja liman ya ɗago daga ruku'i. Kun san kun fahimta ba. Amma kuma in muka shiga irin wasu maganganu, Allah shine masani, sai mu tsaya nan wurin. Sai shi kuma wannan ya ce assalamu alaikum, an ce mala'iku ba su shiga gidan da ke da kwai, gidan da adda hoto ko? Sai ya ce to su cikin gida guda ne suke ko? Amman ɗaki daban-daban ne, ko ɗaki guda ɓangare daban-daban ko? Abin dai da aka ce yana tambaya shine cikin gida guda suke amma kowanne da ɗakunansu. To kenan cikin ɗakuna akwai ɗakin da ke da hoto, shin wannan ya shahe su? To, abu guda dai ne, su ma wancan da suka liƙa hoton in kana iya zuwa ka tarda suka musu wa'azi, ka musu wa'azi saboda a gudu tare a tsira tare. In kuma wannan yayi wahala, wala taziru waziratun wizra ukra, laihin wani bai shaho wani. Mun san in an fahimta ba. Kenan su suka sa tan cikin ɗakin su ko? Kuma kai baka da iko da ɗakin su, kai ɗakin ka ne kake da iko. Ha? Ina kyauta zaton cewa ba ku da alaƙa. Kenan mala'ikun in sun zo sai su tsaya wurin ka su su leƙawa ɗakin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Jiya mun tsaya wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walabisu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Sun zamna Ashabul Kahfi sun zamna a cikin wannan kogon a tsawon shekara 300, sai Allah ya ce wazdadu tis'a, sai suka ƙara shekara 9 bayan wannan. Sai Allah yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qulillahu a'lamu bima labisu. Kace ai Allah subhanahu wa ta'ala shine mahi sanin haƙiƙanin tsawon shekaru ko kwanakai da wannan matasan suka yi, saboda mi lahu ghaibu samawati wal ard, ai sanin abin da ke da kwai tsakanin sammai da ƙasai baki ɗaya wanda suka ɓuya, Allah ya ce shine kaɗai ya san su. Absir bihi wa asmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma shi yahi kowa gani kuma shi yahi kowa ji. Sai ya ce malahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Ai babu wanda bayan Allah ya ce yahi kowa gani kuma yahi kowa ji, sai yake cewa ai malahum min dunihi min waliyin. Wasu suka ce aina ana magana Ashabul Kahfi ko kuma ana magana da al'ummar duniya baki ɗaya, ai ba su da wani wanda yake jibintar lamarinsu Koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushriku fi hukmihi ahada, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala babu wani mutum ɗaya wanda yake tarayya da shi a cikin ayyukan shi. Wanda jiya mun kan karanto maganganun malaman tafsiri dangance da wannan aya cewa Allah ne mahi sanin adadin shekaru da wannan matasan su kai. Amma malaman tafsiri da dama sun rajaha cewa wannan magana ce ta Allah subhanahu wata'ala yake ƙarfafa ko yake ba da labarin shekaru da wannan matasan su kai. Sai Allah ya ce absir bihi wa asmi, shi Allah subhanahu wata'ala ai yahi kowa gani kuma yahi kowa ji. Babban malami kakan masu tafsiri Ibn Jarir ko kuma ga Ibn Kasir sai yake cewa, tunda shi ma yana nakaltarwa ne da dama daga Ibn Jarir in, sai yake cewa ai innahu labasirun bihim, ai Allah subhanahu wata'ala yahi kowa ganin wannan matasan da suka shiga cikin kogo, sami'in lahum, kuma yahi kowa jin halin da wannan matasan suka yi. Shine babban malami Ibn Jarir sai yake cewa wa zalika fi ma'anal mubalaghati fil madh, wannan kaiwa kololuwa ne a wurin yabo, kaiwa kololuwa ne wurin yadda Allah subhanahu wata'ala ya jinjina kanshi da cewa duk duniya wa ya kai Allah subhanahu wata'ala ji. Shine yake cewa ai ma absarahu wa asma'uhu, wane ne yayi gani irin ganin Allah kuma wane ne yayi ji irin jin Allah? Ai kaga babu ko. Sai ya ce ai la yakfa alaihi min zalika shay'un, sabida haka babu wani abu da zai boyu daga ilimin Allah subhanahu wata'ala ha wanda yake a sama ne ko kuma a ƙasa. Kenan nan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya hi kowa ganin halin da wannan matasan suke ciki, kuma ya hi kowa ji, ya hi kowa sanin halin da wannan matasan suke ciki. Dan daga cikin labarin da Allah subhanahu wata'ala ya ba da, ya ce ya sa musu kwana ko kuma ya ce yana jujjuya su. A ka san wace irin juyawa ce ake musu, wani lokaci zuwa wani lokaci ne ake juya su? Ai kaga duk baka sani ba, ko ba haka nan ba? Sun yi tsawon shekarun nan kuma Allah ya tayar da su kamar yadda suka shiga, ba su ma san sun yi wannan shekarun ba, ba wani alama irin ka ce na tara gashi ko na duka babu. Yadda dai suka shiga kogon nan haka Allah ya tada su, yadda ka san sun yi kwana na 'yan awoyi ko na 'yan mintuttuka. Sai yake cewa sun maruya an Qatada, sai kuma aka ruwaito daga Qatada yake cewa absir bihi wa asmi, ai ba wanda yi kowa Allah ba wanda yi Allah subhanahu wata'ala ji da gani. Sai yake cewa fala ahada absaru minallahi wala asma'u, ai babu wani wanda yake Allah subhanahu wata'ala ji, babu wani wanda yake Allah subhanahu wata'ala mi gani. Yake cewa wa qala Ibnu Zaidin, ya ce absir bihi wa asmi, ya ce ayyara a'maluhum, ai Allah subhanahu wata'ala yana ganin ayyukansu. Yace wa yasma'u zalika minhum sami'an basira, kuma Allah subhanahu wata'ala yana ji kuma yana gani duk abubuwan da su da mu baki ɗaya muke yi. Sai ya ce ai malahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada, ba su da wani majibincin lamari su wannan Ashabul Kahfi da ma mu baki ɗaya ba mu da wani majibincin lamari koma bayan Allah subhanahu wata'ala, kuma wala yushriku fi hukmihi ahada, kuma babu wani wanda yake tarayya da Allah subhanahu wata'ala a cikin hukunci. Sai Ibn Kasir yake cewa ai annahu ta'ala huwa allazi lahu khalqu wal amru, ai Allah subhanahu wata'ala shine kadai ke da halitta, kuma shi kadai ne yake caccanza wannan halitta, shi kadai ne yake ma halittar nan umarni ta yi. Sai yake cewa allazi la mu'aqibu li hukmihi, wanda hukuncin Allah subhanahu wata'ala ba wanda ya isa Allah ya hukuntar da abu ya soke wannan hukuncin ko kuma ya rejetan shi, babu shi. Yake cewa walaysa lahu wazirun, kuma shi Allah subhanahu wata'ala bai da wani maji daɗi, bai da wani minister, Bai da wani wanda yake kama mishi, wala nasirun, kuma shi Allah bai da wani wanda yake taimakon shi, wala sharikun, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai da aboki, wala mushirun, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala bai da mai bashi shawara. Sai yake cewa ta'ala wa qaddasa, ai girman Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka da duk wani abu wanda ke da kwai aiba a ciki. Saboda mi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai da wani in yayi hukunci ko in ya shar'anta wani abu wani ya ce ya soke wannan. Sannan Allah bai da wani minister, ai shi minister yana kama ma shugaba ne aiki ko? A ce kai ne minister na ɓangaren kaza kai, to shi Allah babu minister, shi shi kaɗai ne. Sannan kuma ba yadda wani wanda yake taimakon shi, kuma bai da wani aboki a cikin aikin, sannan kuma babu mai bashi shawara. Shi duka wannan abubuwa ne wanda ke da tawaya shine yake buƙatar irinsu. Muna fahimta? To shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala duka ya tsarkaka daga irin wannan shirme da hayaniya da al'umma suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muna imani baki ɗaya. Wannan shine maganar da babban malami Ibn Kathir ya yi dangance da wannan aya. To haka kuma kusan duk malumai irin wannan maganganun ne suka yi. Shi ma babban malami Imam al-Qurtubi sai yake cewa ai absir bihi wa asmi, ai babu wanda ya Allah subhanahu wa ta'ala ji da gani. Sai ce ai ma absarahu wa asma'uhu, ai ba wanda ya gani irin na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu wani shi. Shi ma sai ya kawo waccan magana ta Qatada wanda yake cewa la ahadun absaru min Allah, ai ba wani wanda yake gani sama ga ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wala asma'u, kuma babu wani wanda yake ji irin jin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa shi wannan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake ɓanta da shi, kamar yadda wasu malumai suka ce kuma nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi ne ala wajhi ta'ajjub, ya kawo shi ne kamar abu na ban mamaki ta yadda tunanin mutum ba zai taɓa cewa ga yadda ganin Allah subhanahu wa ta'ala yake ba, ko kuma ga yadda jin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Sai yake cewa ai al-ma'ana absirhum wa asmi'hum ma qala Allahu fihim, ai abin da Allah yake cewa a nan shine yahi kowa ganin su kuma yahi kowa jin su. Mahi yawanci suna magana Ashabul Kahfi kuma har da mu baki ɗaya. Sai ce ai malahum min dunihi min waliyin, ai lam yakul li Ashabul Kahfi, ai su mutanen nan na Ashabul Kahfi ba su kasance ba suna da wani waliyi ya tawalla hifzuhum dunallahi, ba su da wani wanda yake tsare su a cikin wannan kogon da suka shiga. A kun ga ai kogon da suka shiga ko? To ba su da wani wanda yake tsare su a cikin wannan kogon koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahtamila an ya'uda damir fi lahum, ya ce wannan abin da ya kamata damir in zai koma ne ga Ashabul Kahfi. Kenan da Allah ya ce malahum min dunihi min waliyin, kenan su Ashabul Kahfi ba su da wani wanda ya jibinci lamarinsu ko wanda yake tsare su a cikin wannan kogon wanda yake ba shi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce ai ala mu'asir Muhammad, haka ma kai wanda suke zamanin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-kuffari, na daga kahurai. Yake cewa wal ma'ana, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nihi ai mali ha'ula'i mukhtalifina fi muddati libthihim waliyun dunallahi yatawalla tadbir amruhum, ai ba su da wani wanda ya jibinci lamarinsu, wa'ancan wanda suke ta saɓani kan Ashabul Kahfi kenan, hatta su wannan kafuran ai ba su da wani wanda ya jibinci lamarinsu, ba su da wani mai jibintar lamarinsu wanda ba Allah ba, kuma ba su da wani mai caccanza al'amarka yadda yake so in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sai ce fa kaifa yakunu a'lamu minhu, to ta ya za a cewa kuma akwai wani wanda yake Allah sani? Kenan dangance da maganganun da wasu suke a ce Ashabul Kahfi sun yi shekara kaza, sun yi shekara kaza ko, sai Allah ya ce da su Ashabul Kahfi da ku da kuke da saɓani da su a zamanin annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ai ba ku da wani majibincin lamari wanda ba Allah ba.
Haka ne, ba ku da wani mai caccanza al'amarkan ku wanda ba Allah ba. Sai ce to fa kaifa yakunu a'lamu minhu, to ta ya za a cewa akwai wani wanda yake Allah ilimi kan shekarun da Ashabul Kahfi suka yi? Ai kun ga magana ce wanda babu ko. Yake cewa kuma au kaifa yata'allamuna min ghairi ilamihi iyahum. Sai yake cewa wala yushriku fi hukmihi ahada. Sai yake cewa kuma ai nawa ya kawo wani ƙira'a ne wanda suke karantawa da wala tushriku, ai Allah subhanahu wata'ala bai da wani, kenan bitta'i min fawqi iskani, kenan wanda suke karanta da ta'un, mu kuma na ai muna karanta da ya'un ne ko, wala yushriku fi hukmihi ahada. Shi ma dai yana ɗaukar cewa ai Allah bai da wani abokin tarayya a cikin al'amuran shi baki ɗaya. To haka dai suka yi ta maganganu dangance da wannan. Shi kuma babban malami Imamul Baghawi shi ma daidai irin wannan maganganun ne suka yi na cewa ai absir bihi wa asmi, shine ai ma absara Allah bi kulli mawjudin wa asma'uhu li kulli masmu'in. Yace ai la yaghibu an sam'ihi wa basrihi shay'un. Yake cewa ai babu wanda ya gani irin ganin Allah subhanahu wata'ala ko wanda ya ji, duk wani mai ji bai jin Allah ba. Sai yake cewa ai la yaghibu an sam'ihi wa basrihi shay'un. Saboda haka kenan ba wani abu da zai koyan ma Allah subhanahu wata'ala na abin da ya shahi ji ko kuma gani. Sai yake cewa malahum ai mali ahli samawati wal ard, kenan duk wani wanda yake tsakanin sammai da ƙasai bai da min dunihi koma bayan Allah, ai min dunillahi min waliyin, sai ce ai nasirin. Kenan duk wanda ke tsakanin sammai da ƙasai bai da wani majibincin lamari wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Shine yake cewa shi ma nan qara Ibn Amir wa Yaqub wala tushriku, kenan kamar da wancan muka yi bayani na ta'un cewa shi ma Allah subhanahu wata'ala bai da abokin tarayya. Sai ce ai la yushrikullah fi hukmihi ahadin, shi Allah ba wani wanda yake tarayya da shi a cikin ayyukan shi. Sai ce wakila alhukum, abin da aka ce alhukum a nan shine wai ilmul ghaibi, shine ilimi na sanin gaibi. Kenan babu wani wanda ya san gaibi wanda ba Allah ba. Mun fahimta ko? Kamar da jiya muke bayani, ya ce la yushriku fi ilmi ghaibihi ahadan, kenan babu wani wanda zai tarayya dangance da ilimi na Allah subhanahu wata'ala na gaibi. Kenan Allah shi kadai yake banta da wannan ilimi na gaibi. Bayan shi duk wani wanda zai ce ya san gaibi, to babu shakka wannan ƙarya ce yake yi, ko ma wane ne. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Za mu karanta magana na kusa da ƙarshe dangance da wannan, shine na kakan masu tafsiri gaba ɗaya, Ibn Jarir At-Tabari, wanda shi ma ya kawo maganganu da dama, kusan duk irin maganganun dai ne, kamar yadda muka ce shi ma Ibn Kasir ya naƙalto maganganu ne da dama daga wurin shi. Ai babu wanda ya ji irin na Allah, babu wanda ya gani irin na Allah subhanahu wata'ala. Sai yake cewa da Allah ya ce malahum min dunihi min waliyin, sai yake cewa ai ma li khalquhum duna rabbihim alladhi khalaqahum, ai ba su da wani wanda yake jibintar lamarinsu wanda yake ba Allah subhanahu wata'ala ba, wanda ke caccanza al'amurkan shi. Wala yushriku fi hukmihi ahada, sai yake cewa wala yaj'alu Allahu fi qada'ihi wa hukmihi fi khalqihi ahadan siwahu sharikan. Ai Allah subhanahu wata'ala bai sa wani mai hukunci ba, ko mai kaddara abu, ko mai shar'anta wani abu ba, koma bayan shi, kuma bai da abokin tarayya. Sai ce bal huwa munfaridun bi hukmihi wa qada'ihi fihim, Allah shi kadai yake banta dangance da saukan ma da bayan shi kaddara, ya kaddara kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sannan shi ne kadai ke cewa kaza halak ne, shi ne kadai ke cewa kaza haramun ne. Yake cewa wa tadbirihim wa tasrifihim fi ma sha'a wa ahabba, sannan da jujjuya al'amarka da caccanza su yadda yake so, fi ma sha'a, a duk yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuha, wa ahabba, kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Kenan Allah shi kadai ne ke da iko duk wani abu wanda ka sani da abin da ke da kwai tsakanin sammai da ƙasai da mutanen da ke da kwai tsakanin sammai da ƙasai. Wanda wannan aya kamar da za mu zo mu ji abin da take nuna mana shine ai babu wani wanda yake da haƙiƙanin ji, ba wani wanda yake da haƙiƙanin gani irin na Allah. To kenan Allah shine kaɗai ya cancanta ya ba da labari a irin shekaru da kuma halin da Ashabul Kahfi suka shiga a cikin kogonsu, ba sai mun fahimta ba. To bayan Allah subhanahu wataala ya yi wannan bayanin sai yake cewa kuma su Ashabul Kahfi ba su da wani majibincin lamari da wancan mushrikan na zamanin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ma masu imanin su. Kenan ba su da wani majibincin lamari wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Za mu zuwa ga maganar babban malami Allamatul Usaimin, ita ce za mu karantawa ta ƙarshe dangance da wannan ayi. Alamatul Usaimin cikin tafsirin shi da ya zo kan cewa absir bihi wa asmi, sai yake cewa wannan ji ne wanda ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala da gani wanda ya dace da shi, wanda yake gaya ne, ƙarshe ne wanda ba wani wanda yake da makamancin shi ko kusa da shi. Allah shi kaɗai ya siffanta da wannan. Sannan kuma shi duk wani magana da za ka yi, kamar yanzu in ka ɗauka misali ina Haulat, lokacin da ta zo tana ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labarin halin da ta shiga, musai in kuna tuna ba, wadda sababinta ne suratul mujadala ta sabko kan sami Allahu qawlan lati. Aisha ta ce bakin ƙofar ɗakin ta ake magana, da manzon Allah ake magana, ta ce ita bata ji ba, amma Allah da ke can saman sammai bakwai da yake saman al'arshi ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Tabbas haƙiƙa babu shakka Allah ya ji magana wannan mata. Aisha ta ce jin Allah ya sha bamban da na kowa. A ƙofar ɗakin ta ake, shi yasa Allah ya ce kai ba abin da ka ɓoye Allah ya san shi, abin da ka furta ya sani. Gashi a ɗakin ta ake, amma ƙofar ɗakin ta ba ta ji ba, amma Allah har ya tabbatar da ya ji. Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ce ai ya ji maganar wannan matar da take kawo kukan mijinta, tana kai kukanta ga Allah subhanahu wataala. Allah yake ce mutami ya ji. To kaga jin Allah subhanahu wataala ya sha bamban da jin duk wani da kake tunanin shi mai ji ne ko shi mai gani ne ko kaza ne ko kaza ne, kuma Allah subhanahu wataala bai da wani abokin tarayya. Shi ma babban malami Alamatul Usaimin sai yake cewa ai wannan damiri da Allah yake cewa malahum min dunihi min waliyyin, ai malahum sai ce wannan damirin ya'udu ala Ashabul Kahf, wannan damirin yana komawa kan wanda suke wannan matasan ne, sai ce au alaman fi samawati wal ard, ko kuma kan duk wanda suke sammai da ƙasai baki ɗaya. Sai yake cewa amma wannan magana na biyu shine zai iya hada komi da komi. Yake cewa ya'ani laysa li ahadin waliyyun min dunillah, ai babu wani wanda yake jibintar lamarin kowa ma in ba Allah subhanahu wataala ba. Yace hatta al-kuffar, kai hada ma kahuran, waliyuhumullahu azza wa jalla, mai jibintar lamarin su shine Allah ko. Yace wa hatta al-mu'minin, hadda ma masu imani, waliyuhumullahu azza wa jalla, mai jibintar lamarin su shine Allah subhanahu wataala. Muna fahimta ko? Ya kawo ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa idza jaa ahadakumul maut, lokacin da mutuwa ta zakke ma ɗayan daga cikin masu mutane, yake cewa mala'ikun Allah in suka zo su kuma mi Allah subhanahu wataala yake cewa la yufarrituna, ai babu sakaci. Mi za a yi? Sai Allah ya ce thumma raddu ila Allahi maulahumul haq. Duk wani rai, duk wani mutum da aka cire ma rayuwa a duniya, sai Allah ya ce summa raddu, sai a mayar da wannan ran zuwa gaba ila Allahi, zuwa ga Allah subhanahu wataala ko maulahumul haq, wanda shine kadai majibincin lamarin su na gaskiya. A to kaga wannan aya sai yake cewa Ta kumshi abin da ake ce ma wilayatul ama. Kamar yadda za mu shi jibintar lamarin, malumai sun kalkasa su kashi biyu, suka ce akwai wilayatul ama, akwai kuma khasa. To yake cewa wannan ta kumshi ama ne. Sai yake cewa alaysa Allahu ta'ala yarzuqul kafirin, wai Allah ba shi ba ne ke azurtar da kahurai, ba shi ba ne ba ke musu baiwa na jiki, ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ba ma yayi ginin samman da ƙasan baki ɗaya, wa sakhara shamsa wal qamara wan nujuma wal amtar wa kadhalika al ard. Yace hadhihi wilayat, ya ce wannan shine haƙiƙanin jibintar lamari. Ai kahurai wa ke ba su arziki? A sama da ƙasa nawa ne ne? Waye rana yi wata yake sabkar da ruwa? To kaga ai wannan shine haƙiƙanin jibintar lamari. Yau akwai wani da ya isa ya ce sai an yi ruwa yanzu wanda ba Allah ba? Akwai wanda ya isa ya ce rana ta hito? Yanzu kahurai mi suke takama da shi? Bayan kahurci su ce suna da ilimi na science ko? Yanzu akwai wanda ya isa ya ce Bendezer zai sa rana ta hito ƙarfe 10 na dare, su ce sun yi wani bincike da za su iya sa rana ta hito? Zai iya yiwuwa? A duho wannan ilimin nasu da suke da, ka kalla hikima na Allah subhanahu wataala da yake shine mai saukar da arziki, sai ka ga ya nemi wata ƙasa, duk wani ita ƙasar da ba kowa ba. Yanzu misali kamar Niger, ai kaga kusan arzikin da ake zubawa a ƙasa wanda dai yanzu tunanin mutum yake iya gani kusan duk muna da shi ko? Amma yanzu sai ka ga wasu manyan manyan ƙasashe a duniya kuma babu wannan. Ai wannan kaɗai ya ishi mutum ya gane Allah ne ke yi. Su ma kafuran ya ishi su gane Allah ne ke yi. Koko ba haka ba? Yanzu a ce a Niger akwai abin da babu shi a horon shi, a Niger akwai abin da babu shi a America. To ai wannan ya ishi mutum ya tabbatar da cewa tabbas haƙiƙa Allah subhanahu wataala shine yake da iko kan wannan kawai. Kenan duk mai buƙata sai ya maida al'amari zuwa gare shi. Sai yake cewa wa yatawallal mu'minin aidan, kuma hallau Allah subhanahu wataala shine yake jibinta, shi yake jibinta lamari na masu imani. Bayan wancan na kahurai kenan, yanzu wannan wilaya ne wanda yake mi khassa lil mu'minin, kadai ya shahi mai imani ne. Shi yasa yake cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Ai Allah subhanahu wata'ala shine majibincin lamarin masu imani, yana hitar da su daga duhai ya kai su zuwa ga mi haske. Yace wallazina kafaru, amman kaga wanda suka kahurce ma Allah, awliya'uhum tagut, masu dora su saman kan hanya, masu sabkar da su daga kan umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya musu, Allah yake su ne ɗagutai, su ne shaidanu. Yace yukhrujunahum minan nuri ila zulumat, ai suna hitar da su daga haske su kai su a cikin duhu na zalunci, shine zalunci na mi, na hada Allah subhanahu wata'ala da wani. Mun fahimta ko? Sai ya ce to kaga wannan wilayatun khassa, ya ce wannan wilaya ce keɓantacciya wanda Allah subhanahu wata'ala masu imani kaɗai yake ma. Sai yake cewa Allahumma ja'alna min ula'ik, ya Allah ka samu daga cikin wannan waliyan baki ɗaya kenan wanda suka maida al'amarinsu ga Allah subhanahu wata'ala. Yace yuftahu lahu abwabul ilmun nafi wal amalu salih, kenan Allah subhanahu wata'ala yana buɗe ma waliyai, yana buɗe musu na farko sai ya ce ilmun nafi, ilimi mai amfani, wal amalu salih, da kuma aiki na gari. Shi yasa sai kaji Allah yana cewa illal ladina amanu wa amilus salihati, ko ba haka nan ba? Duk inda sai kaji an ce imani da aiki mai kyau. Sai yake cewa li hadha qala, ai saboda haka ne sai Allah ya ce yukhrijuhum minaz zulumati, ai Allah yana hitar da su daga duhai ilan nur zuwa ga haske. Sai ce bima za yukhrijuhum, da menene Allah yake hitar da su? Sai ce bil ilm, da ilimi ne. Sai ce fa yu'allimuhum awwalan, sai Allah ya ba su ilimi na farko, ilimin sanin Allah kenan. Mun gane ko? Sai yake cewa wa yukhrijuhum thaniyan, sannan na biyu kuma sai ya yi mi, sai ya sa su akan aiki na ƙwarai. Idan sai ce saboda haka malahum, ai mali ahli samawati wal ard, ai duk wanda suke tsakanin sammai da ƙasai ba su da wani min dunihi majibincin lamari, Siwahu kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ayyata walla umurahum wa yudabbiruha, wanda yake majibincin lamarinsu kuma yake caccanza al'amarka yadda yake so. Alamatul Usaimin ya ce Allah ne kaɗai yake banci da wannan, bayan shi babu wani wanda ya shiga cikin wannan lamarin baki ɗaya. Sai yake cewa wala yushriku fi hukmihi ahada, ai babu wani wanda yake tarayya a cikin hukuncin Allah. Sai ya ce la yushriku ahadan fi hukmihi, kenan ba wani abokin tarayya a cikin hukuncin Allah. Ai inil hukmu illa lillah, haka ne ko ba haka nan ba? Wanda yake hukuntawa kadai shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya saboda haka ne ya ce Allah ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in, sai yake cewa fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin shi to ku mai da hukuncin shi zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ce wal hukum, shi kuma wannan hukum in ya kasu kashi biyu, yake cewa wal hukum akwai ash-shar'i, akwai hukunci na shari'a, bayan shi kuma sai ce akwai al-khalqu wat tadbir, akwai kuma na halitta da kuma caccanza halitta yadda aka so ita wannan halitta ta kasance. Muna fahimta ko? Sai yake cewa wal hukmu bainan nas bil awamir wan nawahi, da kuma hukunci wanda ya shahi na mutane a ce ayi a ce a bari, kenan Allah ne kadai yake. Sai ce haza shar'i, wannan shine hukunci na shari'a. Kenan da Allah ya ce inal hukmu illa lillah, kenan yana nihin kamar yadda wani wuri yake cewa alalahul khalqu wal amr. Kenan hukunci shine malumai suka ce akwai kauni akwai shar'i. Akwai hukunci wanda yake kauni ne na kawai Allah zai ce abi ya kasance ya kasance. Muna fahimta? Allah ya ce da ka ƙi da kaso, a sai Allah ya yi ka misali, sai Allah ya yi ka ba gobiri ko ba haushe ko buzu ko ba Indiya ko ba larabe, ko ba haka ba? Yanzu akwai wanda ya sai ce tunda an yi ka ba larabe dole sai ka koma ba ƙauhata. A akwai wanda nan ya ba da wani abu ko wanda ya gaya ma Allah ga famun da yake so a kawo shi. A to kaga wannan kauni kenan, Allah kaɗai ya isa da wannan. Shi yasa yana daga cikin jahilcin mutane, wai sai ya rinƙa ma wani dariya dan wane ya zama kabila kaza ko duk wanda kaga yana haka tantagariyar ɗan iska ne kuma jahili ne, bai san waye Allah ba. Yo kai nawa ka ba da aka yi ka abin da aka yi ka, ko ba haka nan ba ne ba? Dala nawa ka ba da kace a yi ka yaran da kake so a yi ka? Ƙarshen jahilci ne ka ji mutum yana cewa ai shi kaza ne. Dukkan mu ƴan adam ne, ba wanda yi wani sai wanda yi wani tsoron Allah. Allah ka azurta mu da tsoronka. To kun ga kenan akwai kauni, akwai kuma mi, akwai kuma shar'i. Kenan shi wancan abin da Allah ya ce wala yushriku fi hukumihi ahada, sai ce ai al'amrani, wannan abubuwan guda biyu kauni da shar'i, sai ce au ahadu ma, ko kuma ɗaya cikin wannan biyu ɗin. Sai yake cewa al-murad bi amraini, abin da ake nihi da nan umarni guda biyu, sai yake cewa la ahadun yushriku Allahu azza wa jalla fi hukumihi la kauni wala shar'i. Ai ba wani wanda yake aiki tare da Allah, ba wani wanda yake hukunci na kaddara abu ko na shar'anta abu tare da Allah subhanahu wataala. Mun gane, in Allah ya ce abu kaza haram ne, to duk duniya ba wanda ya ce halak ne. An fahimta koko? In Allah ya ce abu kaza ya kasance kaza, to duk duniya kuma babu wanda ya ya canza. Shi yasa kuka ga Annabi Ibrahim ya ce Allah ya hito da rana daga gabas ko? Sai ce kai hito da ita da yamma in ka isa. To babban malami Allamatul Usaimin rahmatullahi alaihi sai yake cewa fihi dalilun ala wujubi ruju'i ila hukmillahi shar'i. Wannan yake nuna cewa duk musulmi baki ɗaya su koma kan hukuncin Allah na shari'a, kenan su yarda Allah ne kaɗai yake shar'antawa. Wa annahu laysa lana an nushri'a fi dinillahi ma laysa minhu, kenan bai dace mu kirkiro wani abu ba wanda yake addinin Allah bai zo da shi ba. Mun gane koko? Kenan ba magana bid'a ko kuma ka ce kaza halaka ne ko haram ne, a'a, kakka kirkiro kuma kakka shar'anta. Sai ce la fil ibadat wa la fil mu'amalat, haka a cikin ibadan mu kan mu ƙaru kan mu shar'anta wani abu. Muna fahimta ko? Kamar misali carbi ko kuma addu'o'in da ake bayan sallah, ai duka ibada ne ko? To wani bai isa ya zo ya ce ma carbi halaka ne ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai ce carbi halaka ba ne.
Mun gane ko? Wani bai isa ya zo ce ma wannan addu'ar da ake yi bayan an sallame sallah halaka ne, bai isa ba. In kuma ya ce kenan shi ma yana hukunci tare da Allah. Wani bai isa ya zo ya ce ma addu'ar suna ko addu'a mutuwa wannan da ake sadaka uku sadaka kaza, bai isa ya ce ma wannan abin addini ba ne. In ya ce addini ne kenan shi ma wani Allah ne da ke hukunta wani abu, ko ba haka nan ba ne ba? Yasa in shigantakakka za ka yi, kai shigantakakka. In an ce babu kyau ka ce ka ji, amma magana ka ce halaka ne to wallahi ka halaka. Muna fahimta ko? Kamar mutum ne ke shan sigari ko shisha, amma magana ce akwai saɓanin malamai, zai je wuta. Ka ce ka yarda haramun ne, amma kana yana da sauƙi da ka yi jayayya ka so ka halitta wannan saɓan Allah da kake yi wanda yake haramun ne. Ban sai mun fahimta ba. Kenan Allah shi kaɗai yake ɓanta da halatta abu da haramtawa, ko duk girman mutum. Ka ji an ce wai malamai sun yi saɓani, akwai laya ta Ƙur'ani ta halitta wadda ba ta Ƙur'ani ba. Sai su ce laya ta Ƙur'ani ta halitta, wadda ba ta Ƙur'ani ba ba ta halitta ba. Duk sai sun ida wannan sai ka tambaye su to da annabi da waye aka yi saɓanin. Muna fahimta? Da annabi da waye aka yi saɓani? Shi dai annabi ya ce dukkan laya babu kyau ko? To sai kai ka ci shinkafa ka ce ta Ƙur'ani babu laifi, sai ka gaya mu kai ma kana shar'antawa ne? In ka ce ka ɗauko maganganu wasu malamai ne, su ma suna shar'antawa ne kuma bayan Allah. Muna fahimta? Sai Allamatul Usaimin ya ci gaba da cewa wa amma man qala min ahlul ilmi, amman wasu maganganu da wasu daga cikin ma'abuta ilimi suke yi, sai su ce innahu lana an nushra fil mu'amalat ma yunasibul waqt. Kenan saboda haka za mu iya shar'anta ma kanmu abubuwan da suka dace da zamaninmu. A sai ce fa hada qaulun batil, wannan magana ce ta 'yan tasha, magana ce ta wanda ba su san girman Allah ba. Su ce wai yanzu bari su zo su shar'anta ma kansu abin da ya dace da zamaninsu. Ya ce li'annahu ala qaulihim lana an najuza riba. Ya ce kenan yanzu suna ce mana mu zo mu halattar da riba, mu zo mu yi mu'amala da riba saboda riba ta dace da wannan zamanin da muke rayuwa a ciki. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu in ka diba ina ne ba a kutso da ribar ba. Sai yake cewa wa an najuzal maisar, kuma suna ce mana kenan mu zo mu halittar da caca. Kalli cacan nan yadda ake so da ƙarhi da tsiya ko da arziki, kusan al'umma da dama sai sun shiga ciki. Sai ke cewa wa anna juza kullu ma fi kasab, kenan za mu iya halittar da duk wani abu da za mu samu. Yake cewa walau kana muharaman, ko da wannan abin kenan ya kasance haramun ne. Sai ce wala shakka, babu shakka anna hadha alqawl batil, wannan magana ce wadda take ta ɗan tasha. Yake cewa fal shar'u salihun li kulli zamanin wa makanin, ita wannan shari'a ta addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tankaɗaɗɗa ce, gyararra ce da ta dace da kowane zamani, da ta dace da kowane wuri. Muna fahimta ko? Yake sai kawo magana ta Imam Malik yake cewa walan yuslu akhir hadhihi al-umma, ai farkon wannan a ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba. Sai yake cewa illa ma salaha awwalaha, sai abin da ya gyara ƙarshen wannan al'umma. Muna fahimta? Allamatul Usaimin yana magana ne kan malaman da suke cewa kenan bari mu zo yanzu mu yi karayan wani abu wanda ya dace da zamani. Ko da can Allah ya ce kaza haramun ne, to ai zamanin annabawa ne ko zamanin sahabbai ne. To mu yanzu tunda Allah ya kawo mu wani zamani akwai technology an ci gaba, kenan ya za a yi mu zo mu shar'anta wasu abubuwa. Yace duk wanda kace yana wannan magana to dan tasha ne, ba malami ba ne. Addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tankaɗaɗɗen addini ne da ya dace da kowane zamani kuma da kowane wuri. Sai da in baka tashi yin addinin ba, ka ce a to kai yanzu kana rayuwa ne inda dole sai ka gaisa da mata. To wace dole sai ka gaisa da mata? Ko ba haka nan ba ne ba? Ka ce a kana rayuwa ne inda mutane su ce duka wannan wallahi shigantaka ne, ba wani dalili da mutum zai je ma Allah shi ya ce a ai ya shigo ne a wani zamani. A shi yasa Allah ya ce to me ya hana ku bauta mun? Sai su ce kunna musrafina fil ardi, ko mun kasance muna da rauni. Sai Allah ya ce alam takun ardullahi wasi'a. To Allah mu aikin mu ne ya sa dole sai mun ci riba. Allah ya ce tunda na yi halittun samai da kasai wannan ne kadai aiki da nace dole shi za kai. Ko ba haka nan ba ne ba?
Dan haka kaga kai ne ka zaɓi tambele da shegantaka, ka je ka sa kanka ciki, saboda haka shi ma Allah sai ya azabtar da kai. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sai malam ya ci gaba da cewa hukumul kauni, amma shi hukunci na kaddara abubuwa, hal ahadun yushriku Allah fihi, akwai wani wanda ya isa ya tarayya da Allah a nan? Sai ya ce abadan, ha abada babu. Kai ba ma wani wanda ya isa ya da'awa ya ce ai shi ma hal yastati ahadin an yunazzala al-ghais, akwai wani wanda ya isa ya sabka muna da ruwa, ko ya tara mana giza-giza ya ce a zo a yi ruwa? Sai ce la, babu. Sai yake cewa kuma hal yastati ahadan an yumbitul ard, akwai wani wanda ya isa hito daga tsirrai da ƙasa? Babu ko. Sai yake cewa hukumul kauni la ahadun yad'i shirkatu fi, shi wannan kauni innan hukuncin wanda Allah subhanahu wataala yake kaddara abubuwa, ya ce ba wani wanda ya isa ya da'awa a cikin shi. Muna fahimta? To ayin kai ƙarya ka za mu ga gahili take, ko ba haka ba? In ka ce kai kana ba da maganin kuɗi, sai mu ce me ake baka ka ba da maganin kuɗi? Sai ka ce kuɗi, sai mu ce ashe kai mahaukaci ne, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka ce kana ba da maganin kasuwa, mu ce ina telamominka, ka ce a daga nan cikin zauren ka, mu ce kai ma mahaukaci ne, ko ba haka ba? Ka ce kana ma mutane aiki su zama gwamnoni da minista, sai mu ce gwada mana ɗiyanka gwamnoni da ministrori. Sai mu ga ɗiyanka ka sa su cikin wannan irin rubuce-rubucen da kake, sai mu gane da ku da ɗiyan naka ashe duk mahaukata ne, ba ku da alƙibla. Saboda in kuna yi ku yi ma kanku mu gani, ko ba haka nan ba ne ba? Duka wani tambaɗa ne da mutane suke sa kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Sai yake cewa al-hukmu shar'i huwa allazi mahallu ikhtilaf, ya ce kaga wannan hukuncin na shari'a nan ne mutane, nan ne ke da kwai wanda suke shiga ciki, wanda za a samun saɓani su ce su ma suna halittawa, Allah yana halittawa, ko ba haka nan ba ne ba? Ai kamar yadda muna ganin wannan zamanin ko? Ai ana gani ko? Yanzu misali jiya wannan shehun da muka kawo misali da yake cewa duk iskancin da kake so ka je ka yi, in an je ka ce ma Allah shi ya ce ka yi, ko ba yana halitta ma ba ne ba? Wanda ya zo ma da salatul fati bai halitta ma ita ba ne ba, koko? To wanda ya ce ka zo ka yi zanen suna waje ko na cikin masallaci, ai halitta ma abubuwa ne yake, koko ba haka ba? To ya ce nan ne mutane suke shigarwa ciki, ya ce amma wancan ba wani da ya isa ya gigi ya shigo, saboda in ka shigo kashinka zai bushe, shine zaka mutuwa. To shi kuma Allah ai bai mutuwa, koko? To Allah ya sa mu cika da imani. To wannan kaɗan daga cikin maganganu da malumai suka yi kan wannan aya wanda muka fara jiya ba mu samu muka ida ba. Kenan ina ji in akwai sauran lokaci sai mu shiga aya na gaba. A? Ban ji ba. Minti 8. Kenan sai Allah ya ce qulillahu a'lamu bima labisu, kace Allah shine wanda yahi kowa sanin adadin kwanukan da wannan matasa suka yi a cikin kogo. Lahu ghaibus samawati wal ard, ai duk wani abu da ya buya tsakanin sammai da ƙasai babu wanda ya san hakikanin shi sai Allah. Absir bihi wa asmi, shi Allah yahi kowa gani kuma yahi kowa ji. Malahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Ai Ashabul Kahfi da mu baki ɗaya ba mu da wani mashibincin lamari koma bayan Allah. To shi kuma Allah ba yadda wani abokin tarayya a cikin ayyukan shi ko. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu ma uhiya ilaika minal kitab, ka ci gaba da karanta. Malumai suka ce wannan kalma, amma ka ce saura minti 5 ko 6 kenan, ina ji bai isa mu shiga bayanin wannan ayi, tunda na ga ita ma ayi tubarakallah tana da tsawo. Kenan sai mu bari zuwa gobe idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu na rai. Abinda malumai suka ce a nan, ya halitta mu zo mu yi wani tsari wanda yake Ya dace da rayuwarmu matuƙar bai shahi addininmu ba. Sai suka kawo misali kamar yanzu irin wannan tsari da aka shigo a ce ana son mota ta yi takardu, ana son moto ya yi takardu, a ya ce ai kaga ba wani tsari ba ne wanda ya saba ma shari'a. Suka kawo misali suka ce yanzu ka kalla zamanin Umar, zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu tsari na sojoji, babu tsarin sojoji, a'a kawai in an tashi tahiya yaƙi duk wanda ya ji ya ƙoshi ya taho, ko? Amma Umar sai ji an ce Farisa suna da tsari na sojoji, ana ɗauka sunaye a ce su wane sojawa ne, su wane ba sojawa ba ne ba. Umar shi ya fara wannan tsarin. Kenan kaga ai wannan tsari ne wanda ya dace da al'umma kuma bai saba ma addini ba. Ce yanzu ka ɗauki misali kamar Feruj wannan, ai kaga ba wani abu ba ne wanda ya saba ma addini, ko? Amma yanzu sai a ce dole dole mata ɗiyan musulmi sai sun je lakwal ba tare da hijabi, sai mu ce to ƙarya ce, ko? Saboda mi wani na so ya halattar da abin da Allah ya haramta. Ban san kun fahimta ba. Ko a ce alakwal dole sai mata da maza sun zamana wuri guda, sai mu ce ya saba ma addini. Ko a ce dole sai ɗan kasuwa ko dole sai ma'aikaci ya cire ba, sai a ce a'a nan ma ba wanda ya isa, saboda ana so a halittar da abin da Allah subhanahu wataala ya haramta ne. Ko kuma a ce daga yau gwamnati ta sa doka kan wanda ya kuskure ya wuce mata ɗaya, sai mu ce gwamnatin bata isa ba tunda ita ba ta halittawa ba ta haramtawa, mai halittawa da haramtawa ya ce a yi huɗu, ko ba haka ba? Ko kuma a ce gwamnati ta sa doka dole kowa sai ya Almu mata huɗu, sai mu ce a'a. Ko ta ce kowa sai ya Almu biyar ko 10, sai a ce nan mami a'a. Amma abin da bai saba ma addini ba, shari'a mu a daidaice take akan kowane ɓangare. Hallau in ka ɗauka a musulunci zamanin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu gidan kaso. Ina su mama wanda ya zo, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a ɗarme shi bakin masallaci, wanda ke zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kaga dai ana annabi sallallahu alaihi yake hitowa yana ganin shi kuma har ya musulunta a nan, ko ba haka nan ba ne? A to amma zamanin Umar fa sai yayi gidan kaso. Zamanin Umar duka shi irin wannan tsare-tsaren na gwamnati, a ce wane gwamna, wane minister, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza. To kaga ai ba su ci karo da addinin mu ba. Kenan mu duk abin da ya ci karo da addinin mu ko duk abin da zai taimaka mana mu yi addinin mu, to addinin mu yana maraba da wannan. Amma duk wani abu da zai zo, ya zo da wani abu kishiyanta abin da Allah ya hukunta, to wannan abun ya saba makarantarwar mu, kuma mu musulmi ba mu yarda da shi ba, kuma ba mu maraba da shi ko ma menene. Muna fahimta ko? Akwai sauran lokaci? A? Minti 2. To, Allah subhanahu ta'ala ya samu cika da imani. Ina ji za mu saurarawa nan har zuwa gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna rai. Muna nan muna shawarar cewa za a yi a tsaida tafsirin. Mu tsaida ne kamar yadda muka saba in muka yi yau 17 ko? To da can 18 muke tsaidawa ina kyautar zato. Ko? To ba mu sani ba yadda hali zai yi. Yana almuhim da insha Allah ta'ala in an ci gaba gobe in an zo za a ji, in kuma ma ba za a cin gaban ba in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna rai za a ji. Ana wai saki ne saboda mutane masu zuwa ƙiyamun laili watakila mai son kwanta ta yi kwanta da mutane ba kwantawa suke yi ba. Ko? Kuma da a ce ƙiyamun lailin da ake yi irin akwai wurare da ake rarrabawa, wasu harkon dare, wasu tsakiyar dare, wasu ƙarshen dare ko? To mu mahi yawanci za ka ga daga lokacin nan yayi kusan duk masallatai mu masu hala da wuri su ne zero yar ko? Ha? To Allah ya sa mu cika da imani. Kuma a ce kullum sai an yi 11 ko 13 ko? A dage a yi ta yi, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Ayyukan da muke na alkhairi su ne suka yi ƙaramci, Allah ka karɓa mana.
Laihikanmu da kurakuranmu su ne masu yawa. Allah muna roƙonka ka yi mai afuwa ne, ka yi mana afuwa ya Allah. Ya Allah ka yi gafara ga iyayenmu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Allah ka raba mu da mu da su da kumya baki ɗaya duniya da lahira. Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka ba mu da ƙarfi ba mu da dubara. Ya Allah ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah muna roƙonka babu mai azurtawa sai kai. Ya Allah kai ne mai arziki, duk wani mai arziki kai ne ka bashi. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah ka biya mana buƙatocinmu da na 'yan uwa da dama da suke cewa a sa su cikin addu'a. Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.